Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malam, yau Allah haɗa ka da tambayar bakin titi ta kamfanin Asolo Oil TV.
To alhamdulillah, Allah ya sa tambayar na sani wacce za a yi mun. Tambayar me kake da ita?
A matsayinka na ɗan Najeriya ko?
Insha Allah.
Cikakke.
Insha Allah.
To muna ma tambaya da Allah, wai yanzu a misali in son samun ka ne, a mulkin Buhari ne yanzu shugaban ƙasa, da yanzu zaman da ake, da ya maido ka inda za ka samu lokacin da ya karɓa hannun Goodluck Jonathan, wane kake so in za ka samu?
Aikin banza, aikin wuri. Wai me kama maganin wai wani ni ba ma sa ba ma in ma kai ni fa in so samu ne ko? Inda so samu ne. Amma ya tariya har ta mulkin nasa na farko. Ni a tare ma gaba ɗaya na haƙura, ni a maida ni ci amin ta turawa, amin Ruwandi.
Yanzu dai a taƙaice kana nufin a maido ka lokacin da ya karɓa a hannun Jonathan ka fi so?
Ai sau miliyan, ba ma sau 100 ba.
Malam, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da Allah muna so ma tambaya daga bakin titi, kamfanin Asolo Oil yake so ya maka tambaya. Da Allah za ka amsa mana?
Ok, ina ji, zan amsa in zan iya.
To da Allah, kai ɗan Najeriya ne, ma'ana ƙasar nan da muke ciki kai ɗan ƙasar ne ko dai bako ne?
Cikakke ma kuwa.
Cikakken ɗan ƙasa ne.
Kwarai kuwa.
To da Allah da Annabi, in son samun ka ne, son ra'ayinka, mulkin Baba Buhari na yanzu da ake ciki da lokacin da ya karɓa a hannun Goodluck Ebele Jonathan 2015, in son samu ne, da a barka yanzu da a dawo da kai lokacin da ya ba Jonathan ya ba Buhari, wane kake so in son samun ka ne?
Ai ni in so samu ne, Buhari mulki ya mame da shi gado. Ya zauna hannun shi kawai ya yi ta mulkan mu har yau tanadi.
Ok, in son samun ka ne, ra'ayinka Buhari ya ci gaba da mulki har yau matanadi, saboda me?
Wannan gaskiya ne, saboda Baba Buhari ya mana abubuwa da yawa wanda muka ji daɗi.
Ok, saboda mulkin Buhari yanzu ya maka.
Gaskiya ya mana.
Ya maka.
Eh, sai dai na ƙasa da shi ne, bi ma'ana irin suwaye suwaye daga wannan daga wannan, su ne kawai ba masu, amma mulkin Baba Buhari mu ya mana, Allah maimaita mana.
Kana jin daɗin shi?
Mun ji daɗi, mun gode wa Allah.
To daga kamfanin Asolo Oil TV mun gode, Allah ya haɗa mu wani lokaci.
Amin, amin.
Malama, salamu alaiki. Barka da kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Da Allah yau Allah haɗa ki tambayar bakin titi ta kamfanin Asolo Oil TV.
Ok.
To da Allah muna so miki tambaya. Ai ke cikakke 'yan Najeriya ce ko?
Eh.
Ƙasar nan taki ce ta gado.
Eh, ni 'yan Najeriya ce.
To da Allah, a mulkin nan da ake ciki na shugaban ƙasar mu Baba Buhari, shugaban ƙasar Najeriya yanzu. Kina ji?
Ina jin ka.
Da mulkin kuma lokacin Jonathan sadda ya karɓa ya hand over 2015.
Ai wallahi gara a koma baya.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Malam, da Allah muna so ma tambaya daga bakin titi kamfanin Asolo Oil TV.
To.
Allah sa za ka amsa mana.
In Allah ya sa da idan na sani.
Da Allah kai cikakken ɗan Najeriya ne wannan ƙasar tamu?
Kwarai da gaske.
To alhamdulillah. Da Allah muna so ma tambaya da mulkin Buhari a yanzu wanda ake ciki, shugaban ƙasarmu na Najeriya, da lokacin da Goodluck Ebele Jonathan ya mai hand over ya bashi mulki zuwa yanzu, in son samun ka ne, da a barka yanzu da a maida ka lokacin Jonathan, wane kake so?
Cap ɗiban. Ai gwanda a maida ne da. Gashi yanzu kana gani na da tafirma na zan bar Najeriya?
Eh.
Caji zan je yanzu.
Okay.
Caji yanzu nan kaɗai ya rage tsallake boda shi kenan. Saboda mulkin Buhari.
Okay. Yanzu a taƙaice kana nufin gwara mai da kai lokacin Jonathan in zaka samu?
Kwarai kuwa, sosai ma kan.
To alhamdulillah, malam, daga kamfanin Asolo Oil TV muka maka wannan tambaya ta bakin titi, mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum hajiya, kina lafiya?
Lafiya lau.
Muna maki tambaya ne daga bakin titi daga kamfanin Asolo Oil TV, da Allah muna so ki amsa mana.
To.
Ke cikakken 'yan Najeriya ce?
Eh.
Ƙasar nan tamu?
Eh wallahi.
Ok, to da Allah da Annabi, in son samun ki ne ko ra'ayinki, mulkin Buhari na yanzu shugaban ƙasarmu na Najeriya da yake yi Da lokacin da ya karɓa a hannun Goodluck Ebele Jonathan? In son samun ki ne, da a barki yanzu da a dawo da ke lokacin da ya karɓa, wane kike so?
A gwara a maida ni wancan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, barka da kina lafiya?
Yawa, barkanka dai.
To, yau Allah ya haɗa ki da tambayar bakin titi ta kamfanin Asolo Oil TV. Da Allah za mu ki wata tambaya, muna so ki amsa mana.
To, Allah ya sa na sani.
Da Allah, ke cikakke 'yan Najeriya ce?
Sosai ma.
Wannan ƙasar tamu.
Sosai ma.
To, da Allah yanzu in son samu ne, in saki samu son ra'ayinki, son samun ki, a ce yanzu mulkin Baba Buhari, shugaban ƙasarmu na Najeriya na yanzu, da mulkin da yake yanzu, da ya maido mu lokacin da ya karɓa a hannun Goodluck Ebele Jonathan, wane kike so in zaki samu?
Gaskiya gara in zaɓi mulkin Buhari saboda akwai kwanciyar hankali.
Yanzu da son samu ne, yadda kike so Buhari ya ta tafiya da mulki yanzu, saboda kin ce akwai kwanciyar hankali?
Sosai ma kuwa, da so samu ne ma yayi takwas kuma.
A Solo Oil TV, tasha ta nishaɗantarwa, shirye-shiryen Hausa a Solo TV ke kawowa, ba su yaɗa baɗala.